Alhamdulillah jama'a, a yau ne Jamhuriyar Musulunci take gudanar da babban taro na jajantawa, ko kuma ce na jajantawar rasuwar a Khomeini, shugaban da ya jawo da martabar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, wanda ya yaƙi da Sarki Sha. Wato a yau ne ake gudanar da taro. A nan take muka hango shugaban juyin juya hali na Musulunci kenan, Ali, wanda ya fito ya tabbatar da cewa bayan ya yi kyakkyawan bayani da kuma tarihin shi wannan bawan Allah wanda ya jihadi, ko kuma ce wanda ya jihadi tun lokacin ma Iran bata kai ga wannan matakin ba, a lokacin da ya ƙwace ta daga Sarki Sha, a lokacin daga shi wannan Sarki Sha ɗin wanda bai da goyon baya in banda na Turawa, wanda ga baki ɗaya ya birkita ƙasar, bayan irin kyakkyawan mazantaka da kuma shi wannan Khomeini in yayi da Khomeini, da kuma irin kyakkyawan mazantaka da yayi, da kuma irin jajircewa da yayi har ya samu nasara akan Sarki Sha. A wannan lokacin dai ba ƙaramin fafatawa aka yi ba, tun lokacin da Jamhuriyar Musulunci ba ta da wani kere-kere, tana hannun Turawa, tana hannun sari, sun fito sun lalata ta, babu wani tsari in ba na Turai da ake ciki ba. A lokacin da shi bawan Allah nan marigayi ya fito ya jajirce, wato Sharifi ya jajirce da karfansa da kuma kira, sai da ya tabbatar ya kwato ta a hannun Turawa da kuma hannun Sha. To a wannan lokacin da muka hango shugaban juyin juya hali na Musulunci Ayatullahi Khamenei ya fito ya tabbatar da cewa to a dama fa ga irin ƙoƙarin da masu gidansu Sharifai suka yi, barantana kuma yanzu da Allah ya kai su martabar da babu wanda ya isa ya ɗaga musu hannu a duniya, kuma babu wanda suke tsoro a duniya. Nan take yayi fatali da dukkan shirye-shiryen da ƙasar American da take da kuma zaman da ake yi ma na ƙoƙarin wai yunƙurin yadda za ta yi ta mallaki makamin nukiliya, wanda duniya ce kaɗai da kuma wanda ba su san wace ce ƙasar Iran ba ake warfota musu da hankali akan cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta da nukiliya. Ni a tunanina, ko kuma ce a tunanin wanda suka san wace ce Jamhuriyar Musulunci, sun tabbatar da cewa ba wai nukiliya ba, idan akwai abin da ya fi nukiliya a yanzu, Jamhuriyar Musulunci ta mallake shi kuma ta gama da shi, saboda irin makaman da take mallakarwa da kuma take fito da su a duniya, wanda babu irin su kuma babu su a duniyan nan. Wanda shugaban juyin juya hali ya fito ya tabbatar da yi watsi da American, kuma ya ce ita fa American bata isa ta hana shi ko kuma ta hana shi kirkiran wani makami ba, ko kuma ta hana shi yin abin da ya ga dama a ƙasarsa. Ya ce ita hukuma ce a ƙasarta, kuma shi ma kuma hukuma ne a ƙasarsa, ba ta da abin da za ta yi. Idan kuma tana da abin da za ta yi, ya ce ta tabbatar da shi kuma ya gani a ƙasa. Nan take fa bai tsaya a ɓata yarjejeniya da kuma sukar ƙasar American ba, ya dawo kan ƙasashen Larabawa waɗanda suke goyon bayan ita American ɗin da kuma ƙasar Yahudu, yake cewa kun je kun dankare musu, ko kuma ce kun manne musu, kuna ganin cewa su ne za su kare ku. Yace bayan waɗanda kuka mallaka ɗin, wanda kuke musu kallon cewa su ne allolinku kuma su ne za su kare ku, bayan ga su nan gidajensu ko kuma ce garuruwansu ya koma tamkar rariya. Duk wani makami da ake tunanin za a harba shi a yau, inda kuke tunanin cewa su ne allolinku, su za su kare ku, kun zo kun dankare musu, a yanzu babu makaman da ba sa fadawa. Sannan ya fito ya tabbatar da cewa dole ne su tashi tsaye su jajirce akan ƙasar, akan Falastinawa, dole ne su ba da jinin su. Wannan su ba wai aiki ba ne, ibada ne a tattare da su. Dole ne su kwato yancin Falastinawa. Kuma sannan duk ƙasar da bata goyon bayan Falastinawa, to sun tabbatar da cewa tare suke da ƙasar American, ko da kowace ƙasa ce. Kuma a duk lokacin da suka samu dama a kansu, kamar yadda za su yaƙi ƙasar Yahudu kuma su yaƙi ƙasar American, ya ce za su iya yaƙan kowace ƙasa. Nan take kuma ya fito ya ƙara bayanin cewa fa ƙasar mamaya cikin kwana-kwanan nan za a shafe ƙasar mamaya a doron ƙasa kuma a neme ta a rasa. Kuma ya fito ya ƙara jaddada cewa fa suna nan akan bakarsu, kuma suna nan sai sun tabbatar da jamhuriya ƙasar Falastinawa a matsayin ƙasa, kuma sannan sai sun shafe ƙasar mamaya a taswira ta duniya ga baki ɗaya. Sannan ya ce babu abin da zai hana su, kuma babu abin da zai dakatar da su. Kuma duk shirin da ƙasar American za ta yi da kuma ƙasashen Turawan nan, ya ce sun san da shi kuma sun tanadi dukkan abin makamin da za su fafata da su, kuma babu wanda ya isa ya hana su idan lokacin yayi. Saboda haka mu yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a, saboda ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce take nuna wa ƙasar American da kuma ƙasar mamaya baya da kuma munafukan musulman nan gabaki ɗaya. Sannan kuma ita kaɗai ce wanda ta baza fuffikenta a dukkan wani gurare da kuka tabbatar da cewa suna kawo ƙasar American cikas da kuma ƙasar mamaya. Duk inda kuka gani a duniyar nan, to fuffuken Jamhuriyar Musulunci ne. Kuma sannan sun fito da ƙarfinsu, wato dai idan.
Muka tsaya muka dubi bayanansa, za a iya cewa fa an kusan a ce yara yara ku huta, manya manya ne za su yi aikin da kansu, wanda mu a kullum irin addu'ar da roƙon Allah da muke yi kenan. A yanzu dai za a ce Ayatullahi Khamenei ya fito ya yi wargaza, ya yi bararraka, kuma ya nuna cewa babu wata ƙasa, babu wani shege, babu wanda ya isa ya dakatar da su. Ya ce su bar gani suna samun wata ƙwarya-ƙwaryar nasara a wasu ƙasashe ko kuma wasu ƙasashe. Ya ce ita fa ƙasarsa ba fa sauran ƙasashen ba ne, ita ƙasarsa tana shirye da dukkan wani makami da kuma dukkan wani shirye-shiryen da suke kai. In ma zama suka yi suka shirya wasu abubuwa, to tabbas kafin su tashi a gurin, Jamhuriyar Musulunci ta san me suka dakata. Kuma ya ce kwanan nan za a shafe ƙasar mamaya da kuma ita kanta ƙasar American idan ta ce za ta fito, da kuma ƙasashen munafukan nan, to za a gama da su. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya da arziki da nisan kwana. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.